Ka gina kanka ya fi ka gina soyayyar da ba za ka ci moriyarta ba. Soyayyar da ba za ka ci moriyarta ba ita ce, a matsayinka na matashi wanda yake karatu ko kuma yake koyon sana'a, a madadin ka mai da hankalinka a karatunka ko kuma koyon sana'arka, amma sai ka tsaya kana sabgar 'yan mata. Yau kai ne ka sai wancan anko, gobe kai ne ka sai wancan waya, su kullum haka suke, sabgar su ba ta ƙarewa. Da za ka tsayar da hankalinka guri ɗaya kan karatunka ko kuma koyon sana'arka, da hakan zai fi ma alkhairi. Bari in ba ku labarin wani matashi wanda ya kasance ɗalibi. Kullum yana zuwa makaranta baya fashi. Wata rana a kan hanyarsa ta tafiya makaranta da yunifom a jikinsa, sai ga wata yarinya wadda ta matuƙar burge shi. To sai ya tsaya domin ya bayyana mata abin da ke cikin zuciyarsa. Ya je same ta, ya gaya mata dukkan abin da ke cikin zuciyarsa da buƙatar ta amince masa. To amma sai ta ce mai, "Zan gaya maka wata magana, amma ba don bana son ka ba. Maganar ko ita ce, a matsayinka na ɗalibi wanda yake karatu, a wannan lokacin ba soyayya ce ta dace da kai ba. Abin da fi dacewa da kai a wannan lokacin shine ka mai da hankalinka a kan karatunka. Nan gaba shine zai fi zamowa alkhairi a tare da kai. Tunda a wannan lokacin ko da na amince maka mu fara soyayya, wataƙila iyayena su buƙaci in fito da miji. Kai kuma na san a yanzu baka shirya wa aure ba." Haka dai ya juya ya tafi yana tunanin wannan kalamai da ta gaya masa. Tun daga wannan lokacin bai ƙara kula wata budurwa da nufin soyayya ba. Ya mai da hankalinsa a kan karatun shi. Kwance tashi lokaci ba wahala, bayan wasu 'yan shekaru ya kammala karatu, ya samu aiki, rayuwarsa ta canza, ya samu dama a rayuwa. To sai a wannan lokacin ne ya tuna da ita. Ko da ya tuno ta, sai ya tabbatar da ashe a wannan lokacin ita ce masoyiyar shi ta haƙiƙa. Domin da zai samu ganinta a wannan lokacin, da zai mata godiya, zai mata jinjina game da wannan shawara da ta ba shi. Ita kuma a wannan lokacin tuntuni ta yi aure, tana da yara sama da uku. Kaga a wannan lokacin da a ce bata ba shi wannan shawara ba, haka zai tsaya ya ɓata lokacin shi, ya yi asarar lokacin shi, kuma shi ba auren ta zai ba. Sannan kuma ya raba hankalin shi gida biyu. Haƙiƙa wannan soyayyar ita ce soyayyar da ba ta da alfanu a cikinta. Ka gina kanka ya fi ka gina soyayyar da ba za ka ci moriyarta ba. Ku kasance da ni domin samun bidiyoyi na musamman.